ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسنا 261 kenan za mu gabatar insha Allah a karatun al-adab al-mufrad na al-Imam Bukhari rahimahullah. Za mu gabatar da sharhi na hadisi na 1160 zuwa hadisi na 1172 insha Allah. Darasinmu na yau yana ɗauke da bayani akan ƙa'idar ganawa. Ganawa tana da ƙa'idodinta a sunnar annabi. Babul julusi ala sarir. Babi na 552 game da zama akan ƙaraga, akan gado. Zama akan gado. حدثنا سليمان بن حرب البصري قال حدثنا الأسود بن شيبان السدوسي قال حدثنا عبد الله بن مضارب عن الأريان بن الهيثم قال حديث الأريان بن الهيثم، الأريان بن الهيثم النخعي، shi ya ba da labarin wannan hadisi da za mu karanta. Qala ya ce wa faɗa abi ila muawiyata, babana mahaifina ya bakunci Muawiya, wato lokacin Muawiya shine shugaba, Allah ya kara masa yarda. Wannan labarin al-Uryan bin al-Haytham, al-Uryan bin al-Haytham ya ce mahaifinsa ya bakunci Muawiya wa ana gulamun, kuma ni ina yaro ƙarami. Falamma dakhala alai, a lokacin da ya shigo wajen Muawiya, kala sai Muawiya ce masa marhaban marhaban, maraba maraba. Kaga wannan kalma ta maraba asalin ta larabci ne, marhaban mun yi fassaranta a baya, wato ana karɓan zuwanka shine ma'anar marhaba. Wa rajulun qa'idun ma'ahu al-sarir, akwai wani mutum yana zaune tare da Muawiya akan gado, wanda shi ke nuna gadon shugabanci, karagar mulki, karaga ta mulki da Hausa, shi ake nufi da as-sarir, shine al-arshu. Wato karagar mulki tana da tarihi. Wannan ya nuna cewar tun zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai karaga ta mulki, shine gado, kujera ce, to Za a ce mata gado, tana da tsawo wanda sarki zai hau ya zauna. To idan shugaba ya hau ya zauna, yana iya zaunar da wanda ya so. To shine ya ce ya ga wani mutum yana zaune tare da Muawiya akan karagan. Kala, sai shi wannan da yake zaune da Muawiya din sai ya tambayi Muawiya, ya amiral mu'minin, ya shugaban mu'minai, man hadha alladhi turahibu bihi, waye wannan mutumin da kake masa maraba da zuwa? Kaga shi wanda ke zaune da Muawiya shi yake tambayansa waye mahaifina, don da shi da mahaifinsa ne suka je wajen Muawiya, shine Muawiya yake ce masa maraba maraba da zuwa. Qala, sai Muawiya ya ce masa hada sayyidu ahli al-mashriqi, wannan shine shugaban mutanen gabas. Babban mutum ne, yana cikin tabi'ai, ana kiransa Al-Haytham bin al-Aswad, shine mahaifin Al-Uryan bin al-Haytham. Kaga kenan Al-Haytham bin al-Aswad ya taho da ɗansa suka zo wajen Muawiya, amma asali shi mutumin Iraq ne. Iraq kuwa tana gabas, mutumin Iraki ne, yana zama a Iraq, kuma da yake babban mutum ne, shine Muawiya yake cewa sayyidu ahlil mashriq, sai ya kira sunan shi ya ce wa hadal Haytham bin al-Aswad, ai wannan da kaga ya zo shine al-Haytham bin al-Aswad. Qultu, to ni kuma sai na ce, in ji yaron kenan, yaron wannan mutumin, man haza, waye wannan wanda yake zaune tare da shi Muawiya? Kazo sai mutanen da suke muke tare da su suka ce haza Abdullahi bin Amr bin al-Asi, wannan shine Abdullahi bin Amr bin al-Asi, sahabin manzon Allah. To qultu lahu, ni kuma sai na tambaye shi Abdullahi bin Amr, sai na mar tambaya nace ya aba fulan, ya kai baban wani, min aina yakhruju ad-dajjalu, ta ina ne ad-dajjalu zai fito? In ji yaron yana tambayan Abdullahi bin Amrin. Sai Abdullahi bin Amrin ya ce masa ma ra'aitu ahla baladin as'ala an ba'idin, ban taba ganin mutanen gari masu tambayar abin da yayi nisa kamar ku ba. Kaga Dajjal ai ba yanzu zai fito ba, abu ne wanda bayyana sa ba yanzu ba ne. Wala atraka lil qaribi, ko ban taba ganin mutanen da suka bar abin da yafi kusa da su suke tambayar wani a nesa ba, min ahli baladin anta minhu, fiye da mutanen garin da kai ka fito. Abdullahi bin Amr yana cewa bai taba samun wanda ya masa tambayar abin da ke nesa kamar shi wannan yaron ba. To sai ya ce kuma ai ya yi tambayar abin da ya fi kusa da shi. Wato yaron yana tambayar ta ina ne ad-dajjal zai fito, shi kuma Abdullahi bin Amr yana nufin ai ad-dajjal zai fito a garin da yaron ya fito ne. Shi sa yake ce masa wala atraka lil qaribi, ban taba ganin wanda ya bar abin da yake kusa da shi, min ahli baladin, ya bar abin da yake kusa da shi ya taho Damascus Syria, yana tambayar ina ne ad-dajjal zai fito, alhali garin da ya fito din a nan ad-dajjal zai fito. Sun makala sunan sai ya ce masa ya kharuju min ardil Iraq, ad-dajjal zai fito a ƙasar Iraki, zati shajarin wa naklin, wani gari mai itatuwan dabino, yana da bishiyoyi da itatuwan dabino. Wato yana nufin garin da ka fito a nan ne ad-dajjal zai fito. Saboda haka yasa hadisin bai inganta ba, ba shakka ba daga nan ne ad-dajjal zai fito ba. To amma dai shi al-Imam Bukhari ya dai kawo mana hadisin dan ya karantar da mu ba laifi ba ne a samu mutane biyu suna zaune akan karaga, kuma gashi dukkan su sahabban manzon Allah ne, Muawiya bin Abi Sufyan da Abdullah bin Amr suna zaune akan gadon shugabanci tare. Wato babu laifi don mutum ya zaunar da wani akan kujera. حدثنا علي بن الجعد هكذا حدثنا يحيى كو حدثنا يحيى. Wancan hadisin da muka karanta mun ci hadisin bai inganta ba, domin asali ad-dajjal ba ƙasar Iraq zai bayyana ba, zai fito ne a yankin Farisa.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ta gabas ne, amma yankin Khurasan, har ma annabi ya ayyana garin da ad-Dajjal zai bayyana. حدثنا يحيى بن أيوب البغدادي قال حدثنا وكيع بن الجراح قال حدثنا خالد بن دينار السعدي عن أبي العالية. أبو العالية شيني رفيع بن مهران البصري. رفيع بن مهران البصري شيما تابعيني. Yace jalastu ma'a ibni Abbas, na zauna tare da Abdullahi ibn Abbas ala saririn akan karaga. Hadisin ingantacce ne, mutumin Basra ne. Abdullahi bin Abbas ya yi zama a garin Basra, ya karantar, ya yi shugabanci. Abdullahi bin Abbas saboda ya taɓa zama gwamnan Sayyiduna Ali bin Abi Talib. So Abdullahi bin Abbas tunda shugaba ne yana da karagarsa, shine shi Rufai'u bin Mihran, shine Abul Aliya, yake cewa ya taɓa zama da Abdullahi bin Abbas akan karagan suna tare. Duk da yana kawo mana dalilai waɗanda suke nuna babu laifi don mutane biyu sun zauna akan kujera. حدثنا علي بن الجعد البغدادي قال حدثنا شعبة بن الحجاج عن أبي جمرة. Wannan kuma ana kiransa Abu Jamra, alkuniyarsa kenan, amma sunan shi Nasr bin Imran Ad-Dubai. Nasr bin Imran Ad-Dubai ya fi shahara da Abu Jamra, shi ma tabi'i ne. Shi ma ya ba da labari ya ce kuntu aqa'udu ma'a Ibn Abbas, na kasance ina zaunawa tare da Abdullahi bin Abbas. Fa kana yuqiduni ala saririhi, sai Abdullahi bin Abbas yakan zaunar da ni akan karagarsa. Fa qala li, ranar sai ya ce min aqim indi, ka tsaya a tare da ni, wato ka zauna tare da mu, hatta aj'ala laka sahman min mali, har sai na saka maka wani yanki na dukiyata, zan baka wani yankin dukiyata, amma ina son ka zauna tare da ni. Abdullahi bin Abbas ya gaya mishi haka, su sai ya ce fa aqamtu indahu shahrayn, sai na zauna tare da Abdullahi bin Abbas tsawon watanni 2. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, babu ada'il khumsi min al-iman. Al-Imam Bukhari ya kawo shi a farkon littafin, hadisi na 53. Ya taho da bayani cikakke kuma mai tsawo. Hadisin Abu Jamra. Abu Jamra shine Nasr bin Imran, ya bayyana dalilin da ya sa Abdullahi bin Abbas ya daraja shi, ya zaunar da shi akan karaga tare da shi. Ya bayyana dalilin, amma hadisin yana Sahih Bukhari. Ya taho ta riwayar Shu'bah bin al-Hajjaj, kamar yadda zaka gani a isnadin wannan hadisin. Ya ce wa haddathana Shu'ba an Abi Jamra, ta hanyar Shu'bah bin al-Hajjaj. As-sabab fi ikram Ibn Abbas lahu, yanda lafazin hadisin ya taho. Abdullahi bin Abbas balarabe ne, dan baffan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To zamanin Sayyidina Ali bin Abi Talib, musulunci yayi faɗi, ya kai yankin Farisa, ya kai yankin Farisa, ya kai yankin Iraq. To mutanen wannan yanki ba su jin larabci. Shi kuma Abdullahi bin Abbas baya jin yarensu. Yarensu shine alfarisiya. Yarensu shine alfarisiya. Saboda haka Abdullahi bin Abbas sai yake ba da labari ya ce kuntu utarjimu baina Ibn Abbas wa bainan nasi. Saboda haka Abdullahi bin Abbas idan yana karantarwa, sai ya zama Ibn Abi Jamra shi yake tafinta, shi yake fassara maganar Abdullahi bin Abbas daga larabci zuwa yaren Farisa. Tunda shi Abdullahi bin Abbas bai iya Farisa din ba, bare ya karanta da mutane da harshen Farisa. Su kuma mutanen Farisan ba su jin larabcin. To sai Ibn Abi Jamra da yake shi ya san larabcin, ya san kuma yaren Farisiya, to sai yana tarjama, yana fassara maganar Abdullahi bin Abbas ga mutane. Yana cewa inna Aba Hamza kana ya'rifu al-farisiyya Fa kana yutarjimu libni Abbas biha. Saboda haka shi malamin ya san yaren Farisiya, to sai yana yin tafinta, yana fassara maganar Abdullah bin Abbas ga mutane. To saboda haka Abdullah bin Abbas sai ya ce zo ka zauna a karagar tare da ni. Kaga kenan hikimar da ta sa ya zaunar da shi a kusa da shi. Har ya ce fa kana yuqiduni, kaga ba sau ɗaya ba ne, yana zaunar da ni ala saririhi akan karagarsa. To da ya ji daɗin yanda Ibn Abi Jamra yake tafinta, sai ya ce masa aqim indi, ka zauna tare da ni, zan ma saka maka albashi, zan yanka maka wani kaso na dukiya na in baka, abinda nake so in na karantar ka fassara. To dalilin haka yasa al-Imam Bukhari ya kawo hadisin. Don in ka dubi waɗanda suka yi sharhin wannan hadisin, sai malamai suna cewa istunbita minhu jawazu akhdhi al-ujra ala at-ta'lim. Wannan yasa aka ce ashe babu laifi a saka wa mutum albashi akan karantar da addinin Allah. Gashi zai tafinta ne yake ma Abdullah bin Abbas, amma Abdullah bin Abbas ya ce zai saka mishi albashi, zai riƙa biyan shi. Hatta aj'ala laka sahman min mali, daga dukiyata zan yanke wani abu in riƙa biyan ka, abinda nake so da kai ka riƙa yi min tafinta kullum. Shi Abdullah bin Abbas din da yake babban mutum ne kuma ya kai har matsayin gwamna, kaga yana da wadata, amma shi wannan ba shi da wadata. Shi yasa Abdullah bin Abbas ya ce ka zauna, in ma batun abinci ne zan baka wani abu na dukiyata, abinda nake so shine mu ci gaba da karantarwa, in na karantar kai kuma sai ka fassara. To wannan ma hujja ce da take nuna babu laifi don mutane biyu sun zauna kan karaga. حدثنا عبيد بن يعيش الكوفي، حدثنا يونس بن بكير الكوفي، قال حدثنا خالد بن دينار أبو خلدة قال سمعت أنس بن مالك، سمعت أنس بن مالك، أنس بن مالك شما دي ينكن العراق دين mutumin Kufa, wa huwa mutumin Basra. Ranan ya ce sami'tu Anas ibn Malik, naji Anas bin Malik wa huwa ma al-Hakam, yana tare da gwamnan Basra, gwamnan Basra yankin Iraq, ana kiran shi Al-Hakam bin Ayyub As-Saqafi. Shi ba sahabi ba ne, bai ga manzon Allah ba, amma kuma Allah ya bashi shugabanci, gwamna ne. Anas bin Malik kuma sahabi manzon Allah ne. Amirun bil Basra, kaga abin da ya faɗa, shine shugaban Basra. Naga Anas bin Malik da gwamnan Basra ala sarir, suna kan ƙaraga ɗaya. Wannan ma dai kaga ana ta ba da hujjoji waɗanda suke nuna cewa sahabban manzon Allah sukan zauna da wani akan ƙaraga. Da farko ya kawo mana misali da Abdullah bin Abbas, gashi ya kawo mana misali da Anas bin Malik, sannan kuma akwai hadisin Abdullah bin Amr wancan na farko wanda bai inganta ba. Yaqul, ya ce kana annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan maganar Anas kenan. Anas ya ce annabi ya kasance idza kana al-harru, idan ana zafi, abrada bi salati, sai ya ayi sallah da sanyi sanyi. Wa idza kana al-bardu, idan ana sanyi, bakkara bi salati, sai a gaggauta sallah. Hadisin shi ma yana Sahihul Bukhari, ya yi babi musamman idza ishtadda al-haru yawm al-jum'ah, hadisin 906. Abu Khalda, Abu Khaldata shine wanda ya rawaito hadisin, ana ce mar Khalid bin Dinar. Yanda ya taho da labarin yace salla bina amirun al-jum'ata, gwamnan Basra shine Al-Hakam bin Ayyub ya mana sallar Juma'a. Sai da aka gama sallar Juma'a, sun maƙala li Anas, to Anas yana wurin, sai ya ce ma Anas bin Malik, kaifa kana an-nabiyyu yusalli adh-dhuhra, yaya annabi ya kasance yana sallar azhur? Hadisin yana Sahihun Nasa'i, hadisin 498. Sai Anas bin Malik ya ce idza kana al-harru, idan ana zafi a zamanin annabi, Abrada bis salati, sai manzon Allah ya jinkirta sallah har sai gari yayi sanyi, shine abrada bis salati. Idan ana zafi ta annabi ba zai sallan azhar da tsakan rana ba, annabi zai bari gari ya danyi sanyi sannan sai ayi azhar. Wa idza kana albardu, idan kuma ana sanyi ne fa, ajjala, sai annabi ya gaggauta sallah. Kalmar ajjala din ita ce ya kawo a nan da cewa bakkara bis salati, da bakkara bis salati da ajjala ma'anar su guda ne. Kuma akwai riwaya da ta zo a Sahihu Ibn Khuzaima, hadisin 1842, ya ce ya Aba Hamza, inji gwamnan yake tambayan Anas bin Malik. Ba mamaki a lokacin ana zafi, ya tambayi Anas bin Malik, qad shahidta salata ma'a rasulillah, kai ka samu halartar sallah tare da annabi, mu ba mu taɓa samun halartar sallah tare da annabi ba. Wa shahidta salata ma'ana, ka halarci sallah tare da annabi kuma ka halarci sallah tare da mu. Abinda nake so ka gaya min, me bambancin sallar mu da ta manzon Allah? Kaga wannan gwamnan yana son addini, yana son addini, saboda haka bai son sallar shi ta bambanta da sallar annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ne ce fa kaifa kana rasulullahi yusalli, shin yaya manzon Allah yake sallah? Amma abin da ya faru, da aka gama sallan, an yi sallar juma'a an gama, saboda haka sai shi gwamnan ya hau kan karaga, sai ya kira Anas bin Malik, Anas ya hau kan karagan, sannan sai ya mishi wannan tambaya. To shine Khalid bin Dinar yake cewa sami'tu Anas ibn Malik wa huwa ma'al Hakam bin Ayyub as-Saqafi amirun bil Basra ala sarir. Naga gwamna da Anas suna kan karagan mulki, sai ga Anas yana karantar da hadisin manzon Allah. Sai hadisi na gaba. حدثنا عمرو بن منصور النسائي قال حدثنا مبارك بن فضالة القرشي قال حدثنا الحسن البصري قال حدثنا أنس بن مالك. أنس بن مالك duk mutanen Basra ne. Al-Hasan al-Basri shi ma mutumin Basra ne. Wancan labarin da muka kawo na Al-Hakam bin Ayyub as-Saqafi shi ma gwamnan Basra ne. To Anas bin Malik kala ya ce a wannan hadisin, dakhaltu ala an-nabiyyi, na shigo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa ala saririn, na tarar da annabi akan wani gado marmulin, wanda aka daddaure katakonsa bisharitin, wato da ganyen dabino, sa'afin mansujin bihablin, wato an tubka ganyen dabino sai aka ya zama igiya, shi aka ɗaɗɗaure ainihin katakon da annabi aka yi gadon da annabi yake kai. Yana siffanta mana yadda gadon annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Tahta ra'sihi wisadatun, a ƙarƙashin kan annabi sallallahu alaihi wasallam akwai matashi, mata annabi yana da filo, shine wisada. Amma shi wannan matashin min adamin, na fata ne, fata ce aka ɗinka ta, hashu halifun, aka cika ta da soson kwakwa, soson kwakwa, idan an fasa kwakwa ainihin banda ɗan cikin wannan soson shine ake tarawa, kuma musamman ma ake samu irinsu daga yankin Indiya a wancan zamani. Kamar yadda ka san a yanzu ana shigowa da katifa, haka ita ma wannan kwakwa ake shigowa da ita, saboda ana amfani da wato abin nan totuwan cikin soson shine wanda za a ciccire su gyara ya yi laushi, sai a zuba a cikin ainihin wannan fatar da aka ɗinke a siffan matashi. Wannan hadisin mun karanta shi, labarin nan mun karanta shi a baya, hadisin 835 a littafin nan, amma ya taho ta riwayar Abdullahi bin Abbas. Wannan hadisin Anas ne, wancan kuma labarin Abdullahi bin Abbas ne.
To Anas yana siffanta mana gadon Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma da matashinsa. Yana cewa gadon an ɗaɗɗaure shi ne da igiya da aka tufka. Wannan an tufka shi ne kuma yana cewa bi sharitin, wato min sa'afin, maftulun min sa'afin. An tufka igiyar daga ganyen dabino, sai aka ɗaɗɗaure katakon kamar yadda ka san gadon kara, yadda akan yi gadon kara haka. Tahta ra'sihi, ƙarƙashin kan Annabi kuma akwai filo, matashi, shine wisada. Wannan matashin min adamin, fata ce, fata ce aka ɗinke ta. Sai ce hashuha, aka cika ta, an cika ta lifun da soso na abin nan, totuwar ɗan kwakwa, shine jauzul hindi, taji'ul jauza malfufa fihi. Ma baina jildihi, a tsakanin fatar Annabi, wa baina sarir, da kuma gadon da Annabi yake kwance a kai, saubun, akwai mayafi, wato akwai shimfiɗa, mayafi ne aka ɗora. Kaga kenan ba wani ba katifa kenan, babu katifa. Kuma a ce gado ne na kara, Annabi yana kai yana kwance, illa dai an shimfiɗa mayafi kadai. To Annabi yana kwance a kai. Fadakhala Umar, fadakhala alaihi Umar, sai Sayyidina Umar ya shigo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Sayyidina Umar ya shigo, fa baka, sai ya fashe da kuka. Wa hadha min hadisin tawilin, juz'un min hadisin tawilin. Mun karanta wannan hadisin, yana da tsawo, wanda yana Sahihul Bukhari, Kitabul Mazalim, hadisin 2468, da kuma babu talaq. Al-Imam Bukhari ya kawo hadisin ababuka da yawa, yana babu mau'izatir rajuli ibnatahu li hali zawjiha. Haka nan Sahihu Muslim, babun fil ilai wa i'tizalin nisa'i, hadisin 1479. Amma hadisin da ya zama al-Imam Bukhari da Muslim sun ruwaito, riwayar Abdullah bin Abbas ce, wanda shi ita ce riwayar da ta zo da bayani mai tsawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kaurace wa matansa, ya shiga wani ɗaki suto da ake tara abinci. Shine Sayyidina Umar ya tafi ya same shi. Faqala lahu annabi, lokacin da Sayyidina Umar ya shigo sai ya fashe da kuka. To amma shi Anas, kaga a labarin da yake gaya mana ɗin nan, Anas yana nuna mana cewar shi ma yana ɗaki. Dan abin da ya faɗa ya ce, dakhaltu ala nabi, na shigo ma Annabi, wa huwa ala sarir, na tarar da Annabi yana kwance akan wannan gadon. Kaga kenan Anas dama mai hidimar manzon Allah ne, ya riga Sayyidina Umar shigowa. Amma wancan hadisi na Abdullah bin Abbas fa, shi Abdullah bin Abbas baya gurin, yaro ne dan ƙarami, bai san ma abin da ya faru ba. Sayyidina Umar shi yake ba shi labari bayan ma rasuwar manzon Allah, lokacin da Abdullah bin Abbas yake tambayan Sayyidina Umar, ina so ka gaya min waɗanne mata ne biyu waɗanda Allah ya magana a kansu a Suratul Tahrim, waɗanne mata ne biyu daga cikin matan manzon Allah. To shine Sayyidina Umar sai ya bashi labarin abin da ya faru. To kaga Abdullah bin Abbas baya gurin, amma Anas shi yana gurin, saboda yanda hadisin nan ya taho, shi da kansa ya faɗa, ya ce ina ɗakin. To sai ga Sayyidina Umar ya shigo. Da Sayyidina Umar ya shigo, ya ga irin shimfiɗar da Annabi yake kwance a kanta, har ma ainihin gadon ya yi masa alama a gefen jikinsa. Sai ya fashe da kuka. Da ya fashe da kuka, faƙala lahu nabiyu, sai Annabi ya ce masa, ma yubki ka fulan, ma yubki ka ya Umar, me yasa ka kuka? Wato Annabi yana tambayar sai da Umar, ma yubki ka ya Umar, me yasa ka kuka? Qala, sai Sayyidina Umar ya ce, amma wallahi ma abki ya Rasulullah. Sayyidina Umar ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yasa yake kuka. Allah akuna a'lamu Babu abin da ya sa face ni na fi sani annaka akramu alallah, na fi kowa sani duk duniya babu wanda ya kai ka daraja a wajen Allah. In ji Sayyidina Umar, kuma gaskiya ne. Sayyidina Umar ya ce abin da ya sa na fashe da kuka saboda ni na fi kowa sani a duk duniya babu wanda ya fi ka daraja a wajen Allah. Daraja ka a wajen Allah min Kisra wa Kaisara, darajar ka tafi ta sarkin Farisa kuma ta tafi ta sarkin Rum. Waɗannan su ne manyan sarakunan duniya a lokacin. Martabar ka tafi ta sarkin Farisa da sarkin Rum. Fahuma ya isani, ga sunan suna taɓarna, shine ya isani. Kalma ta al'aifu ita ce al'ifsad, al'ifsad min al-fasadi. Ya isani fi ma ya isani, suna taɓarna a irin ɓarnar da suke yi, saboda ɓarna irin na masu mulki ya wuce ai bayani. Kai ka sani, wanda har yanzu ina an ce maka mutum mai mulki ne, matuƙar ba wai tsoron Allah ne yake tare da shi ba, barnarsa ba ta misaltuwa. Shi ne sai na Umar ya ce ga irin barnar da suke yi mina duniya, a wannan duniyar, shagalta da suka yi da jin daɗi, wa anta ya Rasulallah, kuma kai manzon Allah, bil makanin ladhi ara, na san darajarka, sannan ga irin wannan gurin da nake gani kake kwance, inji sai na Umar. Wato sai na Umar yana nuna ya kamata a ce an samu wani katon bene da kayan jin daɗi da walwala, annabi yana, saboda annabi ya fi kowa daraja. To sai ga manzon Allah yana kwance akan ƙaraga ta katako, ko shimfiɗa babu. Anas ya ce mayafi ne ma kaɗai yake kan wannan gadon, annabi yana kwance a kai. Wannan yasa sai na Umar yake ta ya rusa da kuka. Yaya a ce annabi da ya fi kowa daraja sannan ya kwanta a irin wannan guri? Faƙalar annabi, sai annabi ya ce masa, annabi ya mishi tambaya, amma tarda ya Umar, yanzu kai Umar baka yarda ba an takuna lahumud duniya, duniya ta kasance gare su, walanal akhirah, mu kuma lahira ta kasance gare mu? Kaga tambaya kawai annabi ya masa, saboda duk daɗin duniya akwai ranar da zaka barta. In baka samu daɗin lahira ba, wancan daɗi na duniya banza ne, saboda ya riga ya wuce. To sai annabi ya zaɓi lahira ba duniya ba. Kuma duk mai karanta Alƙur'ani ya sani, ba ma annabi ba, mu kanmu masoya annabi, Allah ya zaɓa mana lahira akan duniya. Bal tu'siruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Ai kwadaitarwa yake mana, kuna fifita rayuwar mana duniya. Kala sai manzo Allah ya ce fa innahu kadhalika, to haka din ne. Manzo Allah ya ce to ai haka din ne. Inda shi yasa manzo Allah bai zaɓi duniyar ba. Ai in ka lura su kansu matan annabi sai da Allah ya ce ma annabi ka kira su ka ba su zaɓi, in za su iya wannan zama da rayuwar da ka zaɓa to sai a zauna, in sun zaɓi duniya kuma sai ka sake su. Hadisin yana al-Musnad da littafin al-Imam Abu Ya'la, yana Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 6362. حدثنا عبد الله بن يزيد المقري قال حدثنا سليمان بن المغيرة القيسي، سليمان بن المغيرة القيسي، عن حميد بن هلال العدوي عن أبي رفاعة، عن أبي رفاعة العدوي سنن تميم بن أوس رضي الله عنه. قال يتي انتهيت إلى النبي، wannan shi da kansa yake ba mu labarin abin da ya faru da shi. Yace intahaitu ila nabi sallallahu alaihi wasallam, intahaitu ila nabi, na ƙaraso wajen annabi, wato ya ƙaraso ya tarar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina, ya baro Makka. Al'adawi ƙabilarsa ɗaya da Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Tamim bin Usaid, sunan shi Tamimu bin Usaid, amma da yake an kira shi da alkunya Abu Rifa'a, Abu Rifa'at al-Adawi, wannan alkunya ce, asalin sunan shi Tamim bin Usaidin, Allah ya kara masa yarda. Ranar da ya iso Madina shine ce in tahaitu ila nabi, na ƙaraso wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yakhutub, na tarar da Annabi yana huɗuba. Kaga kenan ranar Juma'a ce. Fa qultu, Annabi yana huɗuba sai na ce, ya Rasulullah, rajulun garibun, mutum ne baƙo, ja'a yas'alu an dinihi, ya taho kawai saboda ya tambaya game da addininsa. Kaga kenan ya katsa hudubar Annabi. Manzon Allah yana huduba sai ya katsa hudubar, ya ce ya Rasulullah, rajulun garibun, ni mutum ne bako, ja'a yas'alu an dinihi, abin da ya kawo ni tambayar addini. Fa aqbala ilayya, sai manzon Allah ya tunkare ni, wa taraka khutubatahu, ya bar huduba din. Fa ata bi kursiyyin, manzon Allah ya zo da kujera. Khiltu, sai ya ce ina tsammani, da shine khiltu, ina tsammani qawa'imuhu hadidan, kafafun kujeran na ƙarfe ne. To wanda ya rawaito hadisin daga wajen shine Humayd. Sai Humayd ya ce urahu khashaban, ni a tsammani na kujerar an yi ta ne na katako, aswad, bakin katako. Hasabahu hadidan, amma shi Abu Rifa'a sai yake tsammanin kujeran kafafun na ƙarfe ne. Hasabahu, yana tsammanin na ƙarfe ne, amma asali kujeran na katako ne. Wato Annabi sai ya bar huɗu ba, ya sauko daga kan mimbari, ya ɗauko kujera, faƙa'ada alai, ya zauna a kan shi kusa da ni. Faja'ala, ya sunkuyo, yu'allimuni, yana karantar da ni, mimma allamahu Allah, daga abin da Allah ya karantar da shi. Sai da ya gama, summa atamma khutubatahu, sai ya koma ya hau minbari ya ƙarasa huɗuban akhirha, zuwa ƙarshen ta. Sannan sai aka yi sallah, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, a nan bai kawo shi da tsawon shi ba. A Sahihu Muslim yana babi hadisu ta'lim fil khutba, shi yasa al-Imam Muslim ya masa suna babi akan cewa ana iya karantar da mutum a lokacin da ake huɗuba. Saboda abin da mutumin ya taho ya ce rajulun garibun ja'a yas'alu an dinihi, baƙo ne ya taho saboda ya yi tambaya game da addini, da sai Annabi ya bar huɗuba sai da ya karantar da shi addini sannan ya karasa huɗuba. To kaga ana iya karantarwa alhali ana cikin huɗuba, shi yasa yayi babi akai, shine hadisin 876. To amma a Sahihu Muslim fa'utiya, ba wai Annabi ne ya zo da kujeran ba, don in ka dubi hadisin a nan fa'ata bi kursiyin, fa'ata bi kursiyin, Annabi da kansa ya zo da kujera. Amma a Sahihu Muslim fa fa'utiya bi kursiyin, an zo ma Annabi ne da wannan kujeran. Da aka ga Annabi ya sauko daga kan mimbari, tana yi wa Annabi ne ce ku kawo min kujera, sai aka kawo kujera, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna akan wannan kujeran. Fa utiya bi kursiyin hasibtu qawa'imahu hadida, wannan shine as-Sahihu Muslim, yani zanantu. Al-Imam an-Nawawi a ƙarƙashin wannan hadisin yake fitar da ilimi, Sharhu Sahihi Muslim, juz'i na 6, shafi na 472, ya ce in ka dubi wannan hadisin, hadisi ne ingantacce ba shakka. Da farko fi istihbabu talattufi sa'il fi ibaratihi wa su'alihi al-alim. Da farko hadisi yana karantar da mu lafazi na mutumin da yake neman ilimi, ya kamata ya zama mutum ne mai lafazi mai kyau. Ka dubi lafazin da shi wannan sahabi Tamim bin Usaid, irin lafazin da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da farko ya ce ya Rasulallah, ya ce mutum ne bako ya zo ne saboda ya tambaya akan addininsa. Kaga akwai ladabi a cikin bayanin shi. Wato shi yake nuna mana duk mutumin da zai nemi ilimi ya kamata ya zama lafazinsa akwai ladabi. Sannan hadisin yana karantar da mu tawabu'un nabi, Annabi ba shi da girman kai. Allah ka sami koyi da shi. Wa rifquhu bil muslimin, kuma wannan shi yake nuna annabi yana da tausayi ga musulmai. Shafaqatuhu alaihim wa khafdu janahihi lahu. Idan annabi ya tsaya daga kan mimbarin ya karantar da shi, ai kowa zai ji, amma saboda annabi ya daraja shi sai ya sauko daga kan mimbarin ya zo kusa da shi, ya ajiye kujera, sannan ya matso yake karantar da shi addini din. Inda zai karantar da shi yana kan mimbarin ba laifi ba ne, amma annabi ya yi haka ne saboda me? Saboda ya nuna masa shi annabi ba mai girman kai ba ne, kuma annabi mai sassautawa ne ga muminai. Wa shafaqatuhu alaihim wa khafdu janahihi lahum wa fihi al-mubadara ila jawab al-mustafti. Wanda shi yake nuna cewar ko da huduba mutum yake, idan aka mar tambaya to ya kamata ya katse hudubar ya amsa wannan tambaya, don abin da ya faru da annabi kenan. Wa taqdimu ahammil umuri fa ahammiha. Amma abin da yasa shi annabi ya saurare shi ba wai saboda tambayar addini ba ne. In tambaya ce mas'ala ta addini, misali yana cewa bari an gama sallah za a yi, ya ce baƙo ne ya taho yana so ya yi tambaya game da addini, to kaga kenan ba mamaki kalmar shahadar ma bai santa ba. To don haka saboda wannan hadisin al-Imam an-Nawawi ya ce ittafaqa al-ulama ala anna man jaa yas'alu anil iman, idan wani ya taho liman yana huɗuba yana son a karantar da shi imani, kalmar shahada, kaifiyatu dukhul fil islam, ana cikin huɗuba sai wani ya ce zan musulunta, wajaba ijabatuhu. Duk malaman sunna suka ce dole a daina hudubar sai wannan ya musulunta. Don abin da ya faru da manzon Allah kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dakatar da hudubar. Malaman sunna karkab sun ce dole a daina hudubar, wa ta'limuhu alal fawri, a koya ma wannan mutumin da yake sanya musulunta, a koya masa musulunci a cikin gaggawa. Wa qu'uduhu alal kursi, me yasa annabi aka kawo mar kujera? Hikimar ita ce liyasma albaquna kalamahu. Idan annabi ya zauna a ƙasa, sauran ba za su ji me ake faɗa ba. Ba mamaki ma wasu za su taso su ce sun zo sun kusa da annabi don su ji me yake gaya mar. To sai annabi ya ce a kawo kujera, sai ya zauna a kai yana maganar, magana sai tana tafiya tana isa ga kunnuwar mutane. Kaga kenan yana sama, kai da kake nesa kana jin me yake faɗa kuma kana ganin shi. Wannan ita ce hikimar da ta sa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kawo mar kujera, saboda kar mutane su ɗauka wani abu ne daban zai za su gan shi, ya rau shaksahul karim, za su ga jikin annabi, sannan za su riƙa jin maganar da yake yi, abin da yake gaya mashi wannan mutumin. To sannan kuma wannan hadisin yana nuna la yadurru al-mashi fi asna'iha. Liman yana cikin huduba sai wata larura ta sa ya sauko, ya yi tafiya, ya ɗauko wani abu ya dawo. Tafiya a cikin huduba ba ta lalata huduba, ba ta ɓata sallar juma'a. Don abin da ya faru da manzon Allah kenan, kamar yadda shi wannan sahabi ya ba da labari. To wannan yana daɗa karantar da mu ne ba laifi ba ne saboda an samu kujera a masallaci, don abin da yake mana ishara da shi kenan. Kaga annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zauna akan kujera a maimakon ya zauna a ƙasa. حدثنا يحيى بن أيوب البغدادي قال حدثنا وكيع بن الجراح عن موسى بن دهقان البصري قال يتي رأيت ابن عمر، ناغ عبد الله بن عمر جالسا على سرير عروس، yana zaune akan karagar ango na aure, alaihi thiyabun humrun, yana sanye da jajayen tufafi. Wannan hadisin bai inganta ba. Sai hadisi na ƙarshe, wa an abihi, an karɓo hadisin daga mahaifinsa yake cewa an Imran bin Musa qala ra'aitu Anasan, na ga Anas bin Malik yake cewa an abihi, yana nufin Sufyanu Sauri, an Imran bin Muslim as-Saqafi. Imran bin Muslim as-Saqafi shine tabi'i, yake ba da labari ra'aitu Anasan, na ga Anas bin Malik jalisan ala saririn, yana zaune akan karaga, akan gado, Wadi'an ihda rijlaihi ala al-ukhra, ya dora kafarsa ɗaya akan ɗaya kafar, ya harɗe, ya ɗora ɗaya ƙafarsa akan ɗaya. Hadisin isnadin sa yana da kyau, yana kitabul Musannaf Ibn Abi Shayba ta riwayar Muhammad bin Sirin, ya ce inna Harun bin Ri'ab at-Tamimi qala qala lahu huwa jalisun ala saririhi. Akwai mutumin da ake kiransa Harun bin Ri'ab, yake tambayarsa, ya ce mar yukrahu hadha ya Aba Bakarin, shin mutum ya ɗora ƙafarsa ɗaya akan ɗaya ya zauna akan gado yana da kyau ko ba shi da kyau? An hana ko ba a hana ba? Ƙala sai ce la, ba a hana ba. Wato ba laifi ba ne saboda mutum ya zauna akan kujera ko akan gado ya ɗora ƙafarsa guda ya ɗora akan ɗaya, matuƙar al'aurarsa ba za ta bayyana. Idza ra'a qauman, idan mutum ya ga wasu mutane ya tanajawna suna ganawa, fala yadkhulu ma'ahum, to kar ya shiga wannan zance tare da su. Me ake nufi da ganawa? Wanda shine da larabci ake kiransa annajwa. Abinda ake nufi da ganawa, kamar yadda malamai masana larabci suka fassara kalma ta annajwa, asirru baina isnain, a samu sirri a tsakanin mutane biyu shine ganawa. Yana maqayisul lugha, yana jamharatul lugha, mukhtarus siha, lisanul arab. A littafin Fathul Bari, Ibn Hajar yana mujallar na 10 shafin 488 ya ce hiya ma takallamu bihi almar'u yusmi'u nafsahu wala yusmi'u ghayrahu aw yusmi'u ghayrahu sirran duna man yalihi. Rada, mutum ya yi rada ma wani, kana magana a kusa da wani, kana mar magana a kunne, daga kai sai shi, wannan shi ake cewa ganawa. Saboda haka ganawa tana ɗaukan ma'anar magana a hankali da wani ta yanda wani ba zai ji ba. Saboda haka yasa ganawa da raɗa suke ɗaukan ma'ana guda, duk da cewar akwai bambanci, wanda ya zo ta bayanin al-Imam Ragib, na jaituhu idza sarartuhu, maganar sirri in kayi da mutum sai a ce ka gana da shi. To don haka yana mana bayani matsayin ganawa a tsakanin musulmi, wanda yana babi na amana, domin duk karatun da muke akan amana ne, ya kawo shi a ƙarƙashin amana. Me yasa? Saboda magana ce ta sirri, ya kunu baina isnaini wa aksar, mutane biyu suna maganar sirri, wannan shine suna ganawa, kaga amana ce a tsakaninsu. Wannan ya zo ta bayanin Ibn al-Jawzi a littafin Kashful Mushkil na Sahihul Bukhari da Muslim a mujallar na farko shafi na 298. Mu karanta hadisin. Akhbarana Abdullah bin Mubarak al-Marwazi. Duk sa'ilin da ya ce Abdullahi kawai yana nufin Ibn Mubarak. Haka ne? Haddasana Muhammad, kuskure ne. Shi wannan Muhammad din al-Imam Bukhari ne. Waɗanda suka rubuta littafin ne suke sake kawowa. Idan aka ce haddasana Muhammad, ina nufin al-Imam Bukhari ya karantar da mu. Kaga kenan littafin ba nashi ba ne, wani ne yake ba da labari. Akhbarana Abdullah ibn al-Mubarak, shine farkon maganar Imam Bukhari shi kansa. Wannan haddasana Muhammad wanda suka rubuta littafin. Akhbarana Abdullah ibn Mubarak qala akhbarana Dawud bin Qais al-Madani. Dawud bin Qais al-Madani qala, ya ce sami'tu Sa'idan al-Maqburi, na ji Sa'idu al-Maqburi bin Abi Sa'idin Kaisanul Laythi yaqulu, yana cewa marartu ala ibni Umar, akwai ranar da na wuce Abdullah bin Umar, wa ma'ahu rajulun yatahaddasu, yana tare da wani mutum suna magana, yatahaddasu suna zance su biyu. Shi Sa'idun al-Maqburi ya taho wucewa, ya tarar da Abdullah bin Umar da wani mutum suna magana. Fa qumtu ilaihima, sai na tsaya kusa da su, shine ilaihima. Falatama fi sadri, sai ya bugi kirjina, Abdullahi bin Umar ya bugi kirjina. Faƙala, sai ya ce min Idza wajadta isnaini yatahaddasani, idan ka tarar da mutane biyu suna magana, fala taqum ma'ahuma, kar ka tsaya tare da su, wala tajlis ma'ahuma, kuma kar ka zauna tare da su, hatta tasta'zinahuma, sai ka nemi izinin su. Fa qultu, sai nace, aslahaka Allah ya aba Abdurrahman, Allah ya gyara aikinka baban Abdurrahman, ai ban yi nufin sharri ba, inna ma rajaitu an asma'a minkuma khairan, ni na yi fatan in ji wani alkhairi ne a wurinku. Saboda Abdullahi bin Umar sahabi ne, kaga idan ya ga Abdullahi bin Umar yana magana da wani, zai ɗauka ko yana karantar da shi hadisi ne. Saboda haka sai ya zo ya kasa kunne saboda shi ma ya ji nashi. Abdullahi bin Umar kuma sai ya buge shi a ƙirji ya koya. Kaga wannan shi ya nuna maka sahabbai suna da tsananin kulawa da sunnar Manzon Allah. Shi wannan bai sani ba ne, shi yasa yake cewa ni na tsaya ne saboda fatan in ji wani alkhairi a wurinku. Abdullahi bin Umar kuma yana nuna masa ai ba daidai ba ne. Duk sa'ilin da kaga mutum biyu suna magana da juna, to akwai amana a tsakaninsu. Wannan ita ce ganawa. Ya ce kar ka tsaya kuma kar ka zauna, sai me? Sai ka nemi izini. Saboda haka Ibnu Abdul Barri mai littafin at-Tamhid ya ce la yajuzu li ahadin an yadkhula ala al-mutanajiyaini fi hali tanajihima. Haram ne ga musulmi idan ya ga mutane biyu suna ganawa ya kutsa, haramun ne. Ibn Hajar shi ma haka a Fathul Bari, mujallal na 11 shafi na 70. Wala yanbaghi li dakhilin alqu'udu indahuma, wanda ya shigo bai kamata ya zauna a gurin da mutane biyu suke magana ba, walau taba'ada anhuma, ko da kuwa yana da ɗan nisa da su, illa bi iznihima, sai fa idan akwai izinin su. Lamma ftataha hadisahuma sirran, tunda har sun fara maganan su na sirri, to kai baka da ikon shigowa sai da izinin su. Walaysa indahuma ahadun, a lokacin da mutane biyun suka fara maganar babu wani a tare da su. Dalla ala anna muradahuma, wannan shi ya nuna cewar manufarsu Allah ya tsali a ahadun ala kalamihim, kar wani ya tsinkayi magana da suke yi. Wa yata'akkadu zalika idza kana sautu ahadihima jahwariyan la yata'atta lahu ikhfa kalamihi mimman habarahu. Wa qad yakunu li ba'd an-nasi quwwa fahmin, tana yiwa a samu mai ƙarfin fahimta, saboda haka ko a nesa yake idan ya zauna zai iya tsintar maganganun da suke yi. Sami'a ba'd al-kalam istadalla bi ala baqihi, shi yasa aka ce zama kusa da su din ma ba daidai ba ne, sai ka nemi izinin su. Fal muhafazatu ala tarki ma yu'addi al-mu'min matluba wa in tafawat al-maratib. Wannan babu shakka gaskiya ne, shi yasa Abdullah bin Umar ya kai ga dukan sa a ƙirji. Kaga ya ce latama fa latama fi sadri, sai ya bugi kirjina saboda babban laifi ne. Ashe ka shiga cikin maganar mutane laifi ne babba, haramun ne. Don haka yasa ganawa take da ƙa'ida a shari'ar musulunci. Mu ji hadisi na gaba. حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا عبد الوهاب بن عبد المجيد الثقفي قال حدثنا خالد بن مهران، يا في شهرة الحذاء، الإمام الحذاء، عن عكرمة عن ابن عباس، حديث عبد الله بن عباس. Wannan hadisin mun karanta a baya, hadisi na 1159. Abdullahi bin Abbas, illa dai wannan hadisin ya taho mawquf, alhali wancan hadisin da muka kawo marfu'un ne, annabi ne ya faɗa. Abdullahi bin Abbas ya ce man tasamma'a ila hadisi qaumin, wanda yayi ƙoƙarin jin maganar wasu mutane, wanda yayi ƙoƙarin ya ji zancen da wasu mutane suke yi, wa hum lahu karihuna, alhali su ba sa so ya ji maganan, subba fi udunihi al'anuku, za a zuba masa narkakken bakin ƙarfe a kunnuwansa a kiyama. Wa man tahallama bi hulmin, wanda yayi ƙaryan mafarki kuma, kullifa, za a ɗora masa an ya aqida sha'ira, sai ya ƙulla gashi guda ɗaya a kiyama, ko ba zai iya ƙullawa ba.
Kaga kenan za a yi ta mishi azaba har sai ya kulla wannan gashin. Waɗannan abubuwa guda biyu ya nuna cewa dukkan su haramun ne. Ka kasa kunne ka saurari abin da mutane suke faɗa alhali ba sa son ka ji, babban laifi ne. Ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, za a zuba wa mutum narkakken ƙarfe a kunnensa. Ashe kaga idan Abdullahi bin Umar ya kai ga dukan wani sahabi a ƙirji, saboda me? Saboda wannan ya kai ga dukan wani tabi'i, kaga ya gwada cewar wannan tabi'in ya aikata wani babban laifi. Shi yasa Abdullahi bin Umar ya masa wannan ishara. Ka saurari maganar mutane suna zance su biyu laifi ne, sai fa in akwai izinin su, kamar yadda Abdullahi bin Umar ya faɗa. Sai mu je babi na gaba, babu la yatanaja ithnani duna salisi, kada mutum biyu su gana banda mutum na uku. Kaga wannan ma wata ka'ida ce ta ganawa. حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثني مالك بن أنس عن نافع مولى ابن عمر عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، النبي إذا كانوا ثلاثة، idan mutane sun kasance su uku, fala yatanaja isnani duna thalithi, to kar mutane biyu su gana ba tare da na ukun nan ba. Annabi ya hana. Kamar ku uku ne sai mutane biyu su ware sai su gana su bar ɗayan, annabi ya ce haramun ne, annabi ya hana. Wannan yana silsilatu sahiha, hadisin 1402, hadisin yana sahihul Bukhari, yana sahihu Muslim, musamman duka suka yi mushi babi la yatanaja isnani duna salisi a sahihul Bukhari. A sahihu Muslim, babu taharimi munajatil isnaini duna salisi bi ghairi rida, hadisi na 2183. Yanda hadisin ya zo, an Ibn Umar anna Rasulullahi qala idza kana salasatun, a sahihu Muslim, idan mutum uku ne suna tare, fala yatanaja isnani duna wahidin, kada mutum biyu su gana ba tare da mutum ɗaya ba, babu kyau. Al-Imam Nawawi ya ce an-nahyu fil hadisi lit-tahrimi, da aka ce kar mutum biyu su ware su gana su bar mutum ɗaya, wannan hannun da annabi yayi haramun ne. Idza kana bi ghairi ridahu, in babu yardansa, amma idan akwai yardansa babu laifi. Wannan ita ce fahimtar al-Imam Muslim. Al-Imam Muslim ya ce duna salis bi ghairi ridahu. Kamar misali ku uku ne, kana so zaka gana da mutum, sai ka ce ma ɗayan, don Allah ya haƙuri, bari mu yi magana, sai ce a ba damuwa, to baka da laifi. Shi yasa ya ce bi ghairi ridahu. Annahi fil hadisi litahrim idza kana bi ghairi ridahu, yana cewa illa bi iznihi. Ai abin da Abdullahi bin Umar ya faɗa ma wancan kenan, kar ka shigo in kaga mutane biyu suna ganawa sai da izinin su. Haka nan kuma kar ka ware mutum ɗaya idan ku uku ne ka ce za ku gana sai da izinin ɗayan, sarihan aw gairu sarihin. Ibn Hajar ya ce wal iznu akhassu min ar-ridha, idan har ya ce na yarda, to ba mamaki zuciyarsa ba ta yarda ba. Li'anna ridha qad yu'lamu bil qarina, ita yardan ana iya gane ta ta alama, amma idan har akwai alama cewa bai yardan ba, to bai kamata ba. Saboda Allah da kansa ya faɗi hikimarsa a cikin Alƙur'ani a suratul Mujadala aya ta 10, innaman najwa minash shaitani, ganawar da take da asali daga shaiɗan, liyahzuna allazina amanu, wannan ganawar tana sa waɗanda suka yi imani ransu ya ɓaci. Kaga dama an yi ne don a ɓata ran muminai. Don haka duk wata ganawar da a sanadinta mumini ransa ya ɓaci, wannan ganawar daga shaiɗan ne. To abin da Allah da kansa ya faɗa kenan, shine Allah ya ce wa laysa bidarrihim shay'an illa bi iznillah wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Al-Imam Bukhari ya kawo mana hadisai guda biyu waɗanda suke nuna annabi ya hana, annabi ya hana, wanda hadisin da muka karanta ƙarara Abdullah bin Umar ya ce inna Rasulullahi qala idza kanu salasatan fala yatanaja isnani duna salisi. Kaga an samu hani daga bakin manzon Allah. Me yasa aka hana? Saboda kar a samu bacin rai. Liyahzuna allazina amanu, kada mumini ya samu bacin rai a dalilin wannan ganawar da kuka yi. Sai mu karanta gaba, babu idza kanu arba'a, idan mutum huɗu ne fa. Haddathana Umar bin Hafsin. Umar bin Hafsin sunan shi, ana masa alkunya da Abu Hafsin, sunan shi Umar bin Hafsin, ana kiransa Abu Hafsin. Qala haddathani abi, ya ce mahaifina ya karanta da ni hadisin nan, shine alƙalin Kufa. Qala haddathana al-A'mash, shine Sulaiman bin Mihran al-Asadi. Qala haddathani Shaqiq bin Salama al-Asadi an Abdullah bin Mas'ud. Wancan Abdullahi na sama daban da wannan Abdullahi. Wancan Abdullahi da muka karanta hadisi na 1168, kaga an Nafi'in an Abdullah, wancan Abdullahi bin Umar ne, daga Nafi'u zaka gane. Amma nan haddathani Shaqiqu an Abdullah, wannan kuma Abdullahi bin Mas'ud ne. Saboda me? Saboda shi yake da almajiri Shaqiqu bin Salama al-Asadi, manyan tabi'ai. Wannan hadisin Abdullahi bin Mas'ud qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce idza kuntum salasatan, idan kun kasance mutane uku, fala yatanaja isnani duna salisi, kada mutane biyu su gana ba tare da na uku ba. Me yasa? Sai annabi ya ce fa innahu yuhzinuhu zalika, saboda wannan abin da kuka yi zai bakanta masa rai. Yanzu ka ɗauki wannan hadisin ka haɗa da wancan aya ta 10 ta suratul mujadala, sai ka ga ma'anarsu ɗaya. Allah madaukake ce innaman najwa minash shaitan liyahzuna allazina amanu. Duk wata ganawar shaiɗan to zaka samu a dalilinta mu'minai sun samu ɓacin rai. To sai annabi ke fassara wannan ganawar da wannan hadisin na Abdullah bin Mas'ud. Annabi ya ce idan mutum uku ne to kada mutane biyu su gana ba tare da na ukun ba. Me yasa? Abdullah bin Mas'ud ya ce annabi ya ce fa innahu yuhzinuhu zalika, wannan abin zai bakanta masa rai, wannan abin zai bata mishi rai. Hadisin yana sahihul Bukhari, hadisin Abdullah bin Mas'ud kamar hadisin Abdullah bin Umar. Babu la yatanaja isnadi duna salisi. An Abdullah bin Mas'ud anna Rasulullahi qala idza kanu salasatan, idan mutum uku ne, fala yatanaja isnani duna salisi, kada mutane biyu su gana banda na uku. A riwayar al-Imam Muslim fa babu tahrimi munajatul isnain duna salis bi ghairi ridahu. Shi yasa al-Imam Muslim ya ce idan an samu yardan wancan babu laifi. Saboda a wannan riwayar annabi ya ce idza kuntum salasatan, idan mutum uku ne, fala yatanaja isnani duna al-akhari, kada mutum biyu su gana banda ɗayan, hatta takhtalitu bin nasi, har sai kun haɗu da mutane, min ajli an yuhzinahu, saboda ba a son ku yi abin da zai sa wancan yayi bakin ciki, ya samu bacin rai. Akwai riwayar al-Imam Muslim har yanzu, idza kuntum salasa fala yatanaja isnani duna sahibihima, mutane uku sai annabi ya ce kada mutum biyu su gana ba tare da na ukun ba, fa inna zalika yuhzinuhu, abin da za su yi ɗin nan zai bakanta masa rai, abin da za su yi ɗin nan zai bata mishi rai. Saboda haka in ka dubi sharhin da Imam Nawawi yayi da sharhu sahih Muslim da littafin Riyadus Salihin, ya ce fi hadhihi al-ahadith an-nahy an tanaji isnain bi hadarati salisin, mutane uku annabi ya ce kada biyu su gana ba tare da na uku ba. Wa kaza salasatun wa aksara bi hadaratin wahidin. Al-imam an-nawawi ya ce kar ka ɗauka uku ne kawai, ko da huɗu ne, ko da sun fi huɗu, a ce an ware mutum ɗaya, wannan shine laifin bi hadarati wahidin. Kamar misali mutane biyar suna zaune, ya ce da Allah malam ba mu guri za mu yi magana mu hudun nan, ai kaga zai ɓaci ransa, zai ɓaci. Yanzu a cikin jama'an nan duka mu biyar ni ne za a kora? Shine abin da manzon Allah yake faɗa, zai ɓata masa rai.
Kuma idan ku huɗu ne ma kuka ce ɗaya ya ba da wuri za ku gana ku uku, nan ma zai bata mishi rai. Shine abin da al-Imam Nawawi yake faɗa. Wa huwa nahyu tahrim, kuma haramun ne. Fa yuharrimu alal jama'ati al-munajatu duna wahidin. Al-Imam Nawawi ya ce saboda haka jama'a su haɗu a ce an cire mutum ɗaya kaɗai su da su yi mitin, wannan haramun ne, illa an yi azana, sai dai inda kansa ya ba da izini. Al-Imam al-Khattabi haka ya faɗa a littafin Ma'alim Sunan, juz'i na 4, shafi na 117. Inna ma yuhzinuhu dalika, me yasa ransa zai ɓaci? Li ma'ana yayi, saboda dalilai guda biyu. Ihdahuma, na ɗaya, annahu rubbama yatawahhamu anna najwahuma inma huwa litabyit ra'ayin fihi, ba mamaki a kansa ne za a tattauna. Domin idan aka ce mutane huɗu suna tare, sai uku suka ce da Allah wane ka ba mu guri za mu tattauna, tunaninsa shine mitin din akan shi ne, in ji al-Imam Khattabi. Wal ma'na al-akhar, na biyu fa, anna dhalika min ajli al-ikhtisas bil karama. Na ɗaya zai ɗauka a kansa za a yi mitin. Na biyu yana gwada ba shi da kima, yana gwada ba shi da kima, sauran mutanen duk suna da kima amma ban da shi. To kowannensu ba daidai ba ne. Saboda ake sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, saboda ba daidai ba ne musulmi a yi abin da zai sa ya ɗauka ba shi da daraja a wajen Allah. Wannan yana Gizawul Albab a mujallar na farko, shafi na 340. Haka nan Kashful Mushkil, Ibn al-Jawzi ya ce inna ma yuhzinuhu hadha li ahdi salasati ashiya, innahu li annahu yara ikramal munaji dunahu, ko dai ana ganin wanda za a gana da shi yafi daraja, aw ya khafu an yu'aba bi ba'd fi'lihi, ko kuma ana ganin shi bai waye ba, saboda haka idan za a yi mitin din da shi zai bata taron, ko kuma li'anna zalika zari'a ila huznihi, dan a bata mishi rai da gangan aka yi. Saboda haka in ka dubi kowane dalili zaka ga babu shakka Annabi yana da hikima. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da hikima. Kuma al'amarin ganawa din bai tsaya ga hadisin manzon Allah ba, tun daga ayar Alkur'ani. In ka dubi littafin Ilamul Muwaqqi'in, Ibn Qayyim Jawziya yayi sharhi game da matsala ta ganawa na mujallal na 5, shafi na 46. Haka nan Al-Mufhim lima ashkala min talkhisi kitab Muslim, al-Imam al-Qurtubi a mujallal na 5, shafin 525, shi ma haka ya ce waɗannan hadisai da suka zo da bayanai daga manzon Allah ƙarara, babu wata matsala da take gwada rashin fahimtar maganar Annabi. Bayani ne taho a fili, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, kuma Annabi ya bayyana dalilinsa, ya ce li'anna zalika yuhzinuhu. Idan kuna ku uku sai kuka ware mutum ɗaya, ku biyu za ku yi mitin, to za ku ɓata masa rai. Ɓata ransa kai za ka ɗauka ba damuwa ba ne, to babu shakka akwai damuwa, saboda mumini yana da daraja a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk abin da ya ɓata ran mumini, to babu shakka yana jawo musiba, yana jawo musiba, saboda Allah bai yarda a wulaƙanta musulmi ba. Bai kamata kai ka aikata abin da ma zai zama sababi wanda musulmi zai samu ɓacin rai ba. Mu karanta hadisi na gaba. Wa haddathani Abu Salih As-Samman, ya ce kuma Abu Salih As-Samman ya karanta da ni, an Ibni Umar, hadisin Abdullah Ibn Umar, an Annabi sallallahu alaihi wasallam mislahu. An samu hadisin Abdullah bin Umar wanda yayi kama da hadisin Abdullah bin Mas'ud. Qulna, sai muka ce ma Annabi, fa in kanu arba'atan, idan mutum huɗu ne fa? Kala, sai Annabi ya ce la yadurruhu, bai cutar da shi. Idan ya kasance mutum huɗu, ba wai uku su ware ba, mutum biyu ka ware da mutum ɗaya ka gana da shi, wannan ba laifi ba ne. Idan ya kasance mutane sun kai mutum huɗu, don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum biyu, ya hana mutum uku, amma idan mutum huɗu ne fa, kana iya ware mutum ɗaya ku gana, saboda sun zama jama'a.
Amma ba wai mutum uku su ware mutum ɗaya su gana ba, wanda shine ya zo a hadisin Abdullah bin Mas'ud, bai da kyau. حدثنا عثمان بن أبي شيبة العبسي قال حدثنا جرير بن عبد الحميد عن منصور بن المعتمر السلمي عن أبي وائل. أبو وائل شين شقيق بن سلمة. Kaga a wancan hadisin ya kawo sunan shi Shaqiq maimakon ya ce Abu Wa'il, amma kuma a nan sai ya kawo alkuniyarsa. In ka dubi hadisi na 1169 ya ce haddathana Umar bin Hafs qala haddathani abi qala haddathana al-A'mash qala haddathani Shaqiq an Ibn Mas'ud. Shaqiq a can kaga ya kira sunan shi, amma a hadisin da muka karanta a nan sai ya kawo alkuniyarsa, bai kira sunan ba. Ya kawo alkuniyarsa shine Abu Wa'il. Haddathana Usman qala haddathana Jarir an Mansur an Abi Wa'il. Abu Wa'il ɗin nan shine Shaqiqun nan wancan da muka karanta a hadisin. So hadisin guda ɗaya ne, hadisin Abdullah bin Mas'ud. An Abdullah, kaga nan bai ce Abdullah bin Umar, Abdullah yana nufin Abdullah bin Mas'ud, domin Shaqiq bin Salama almajiran Abdullah bin Mas'ud ne. Abdullah bin Mas'ud ya rawaito wannan hadisi an Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi qala, Annabi ya ce la yatanaja isnani, kada mutane biyu su gana dunal akhari banda ɗaya, hatta yaftalitu bin nasi, har sai sun garwaya da mutane. Idan an riga an haɗu da mutane, to dan an ware wasu an yi mitin da su ba laifi ba ne. Sai Annabi ya ce min ajli anna zalika yuhzinuhu, a dalilin yin hakan zai bakanta masa rai, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Shine hadisi na 1169 wancan da muka karanta. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, hadisi na 2183. Sai hadisi na gaba, haddasana Qabisatu bin Uqbata as-Suwa'i qala haddathana Sufyan as-Sawri an al-A'mash. Hada hadisin Sufyan as-Sawri an al-A'mash shine Sulaiman bin Mihran an Abi Salih as-Samman an Ibn Umar. Kaga hadisin baya wuce na sahabbai mutum biyu. In ya kawo hadisin Abdullah bin Umar, sai ya kawo hadisin Abdullah bin Mas'ud. Dama hadisin waɗannan sahabbai guda biyu su ne mafi yawa akan matsalar ganawa a tsakanin musulmi da musulmi. A wannan hadisin qala Abdullah bin Umar ya ce idza kanu arba'atan, idan mutanen sun kai huɗu, fala ba'sa, to babu laifi. Waɗannan su ne hadisan da ya kawo mana akan matsala ta ganawa. Kuma hadisin wannan riwayar ma ta inganta, tana Silsilatu Sahiha, hadisi na 1402, hadisin Abdullah bin Umar anna Rasulullahi qala, annabi ya ce la yatasarra isnani duna salisi. Wata riwayar ta wannan hadisin yana al-Musnad, annabi ya ce kada mutum biyu su yi rada ma juna banda na uku. Kamar misali ana zaune ku uku ne kuna zaune, sai ka yi raɗa a kunnen ɗaya, shine tasarra. Kaga baka ce bari mu keɓe mu bar wani ba, sai ka raɗa masa wani abu a kunnen shi, to kayi haramun, kayi haramun. Dan wannan ya taho ta hadisi Abdullah bin Mas'ud, yana kitabun Musannaf Ibn Abi Shayba, yana cewa wa huwa nahyu tahrimin, haramun ne. Kuna zaune ku uku, sai ka matsa da bakinka a kunnen wani, sai ka raɗa masa magana, abinda ka aikata haramun ne. Yana Sharhu Sahihi Muslim na al-Imam an-Nawawi, juz'i na 14 shafin 167, haka nan Fathul Bari mujallal na 11 shafin 84, haka nan Aunul Ma'bud mujallal na 13 shafi na 137. Don haka yasa ake cewa almunajatu almusarratu, ganawa da rada magana a kunne, ma'ana su ɗaya ne. Tanajal qaumu wantajau bi ma'ana sarra ba'dhum ba'dan. Ka yi magana na sirri ga wani, wannan shi ake nufi da almunajatu. Ma'ana la yatasarra wa yatruka sahibahuma wahdahu.
Kada mutum uku suna zaune sai ɗaya ya raɗa a kunnen ɗaya ya gaya masa wata magana, yana cewa qarinan lishaitan, wannan abin da ya aikata shi yake sa shaitan ya shigo cikin al'amarinsu. Yazunnu li'annahu yazunnu annahu yagtabanahu, saboda idan misali ku uku kuna zaune sai ɗaya ya raɗa a kunnen ɗaya, to ɗayan zai ce suna gulmana. Tunda kuna tare a wuri guda sai ka yi raɗa a kunnen wani, kuma ku uku ne kaɗai, amma sai ɗaya ya raɗa a kunnen wani, to babu shakka wancan tunaninsa shine ana gulmansa, aw ya takalliman anhu bi shay, ko kuma suna magana a kan shi, duk yadda aka yi magana ta shafe shi. Li'annahu yuqi'u ar-ru'ba fi qalbihi, wannan yana iya sanya tsoro a zuciyarsa akan zaman da yake da ku akwai alamar munafinci. Wa fihi mukhalifa lima tujibuhu as-suhba min al-ulfa wal unsi, wanda abin da ya kamata shine duk mutumin da kuke tare ya kamata ya ji daɗin zama da kai, ba wai bayan an tashi kuma ya zama mutum yana shakkan al'amarinka ba. Akwai abubuwa guda biyu. Na ɗaya, abu na ɗaya daga cikin abubuwa biyu waɗanda ya kamata mu ƙara shine idan wanda ya fi faruwa a ƙasashenmu na Afirka, za ka samu mutum sai ya yi yare kuna cikin jama'a. Annajwal manhiyu an almuhadasa bi lugatin la yafhamu hasalisu. Mutum uku ne suna zaune, biyun yaren su ɗaya, sai ya juya harshe ya yi magana da shi da wannan yaren, to babu shakka shi ma ya aikata abin da manzon Allah ya haramta. Tamfar ya gana da shi ne, tamfar ya saba ma wannan ka'idar da annabi ya karantar da mu. Wannan ya zo a cikin Riyadus Salihin na al-Imam an-Nawawi, in ka duba zaka gani al-Imam an-Nawawi ya ce wa fi ma'anahuma idza tahaddasa, idan mutum biyu suka yi magana bilisanin la yafhamuhu, su canja harshe, mutum na uku bai ji me suke faɗa ba. Wannan abu ne mai sauƙi, yana faruwa a cikinmu. Za ka ga mutum kuna tare sai ya canza harshe, alhali ku uku ne, biyun yaren su ɗaya, kai kuma baka jin yaren, sai ya canza harshe ya magana da wancan. To ko da maganar ba akan wannan ba ne, babu shakka zai zaton gulmarsa kuke. Wannan yana Faidul Qadir, yana Riyadus Salihin, Faidul Qadir a juz'i na farko shafi na 430. Muhammad bin Khadir al-Husaini yana cewa walil faqih matatma anna ila hadhihi al-illa an yuqarrira hurmata muhadasati isnain bi lisanin la ya'rifuhu salis mata kana yuhsinani lisanan la ya'rifuhu rafiquhuma. Duk sa'ilin da kuke kuna tare ku uku ko ku huɗu, to ba daidai ba ne wasu mutane biyu su yi yare, yaren da sauran ba sa ji, li'anna illatan nahwi mutahaqqaqa fi hadhihi sura. Abinda suka aikata da waɗanda suka keɓe suka yi magana banda sauran, kamar da manzon Allah ya hana, duk ma'anarsu guda ne. Saboda haka yasa haramcin duk ɗaya ne. Haramun ne musulmi yayi yare, ya faɗi wata magana wanda wani bai jin yaren. Idan dai akwai wanda bai jin wannan yaren a gurin, bai kamata kai ba. Babu shakka wannan ya saba ma ka'idar musulunci. To sannan na biyu, malamai suna cewa ganawa da annabi yake tsawatarwa a kai ta fi muni idan an yi tafiya. Musamman a ce an yi tafiya, mutum an bar gari, ana daji, ana cikin tafiya a daji, sai mutum biyu sai su ce kai da Allah ba mu guri za mu gana. To kaga zai ce ko dai waɗannan barayi ne, mewa ma buguna za su yi. Akwai hadisin da aka samu na Abdullahi bin Amrin, shine hadisin sa yake da ɗan rauni, amma duk waɗancan hadisai sun inganta kuma suna Sahih Bukhari, Sahihu Muslim. Hadisin Abdullahi bin Amrin shi ya zo da bayani, la yahillu li salasati nafarin, baya halatta ga mutane uku, yakununa bi ardi falatin, wanda suna cikin tafiya a daji, ya tanaja isnani, sai mutane biyu su gana, duna sahibihima, banda ɗayan, ba daidai ba ne. To kaga kenan akwai wani abu da muke aikata wanda kuma haramun ne. Ana tafiya ka canza harshe.
A cikin daji kana tafiya da mutane, wannan kana aikata abin da zai iya sama ɗan uwa musulmi yayi shakka. To hadisin yana da rauni, yana al-Musnad da al-Mujam al-Kabir, yana da rauni dan yana silsilatu da'ifa, hadisin 589. Duk da cewar akwai malaman da suke ganin ma gaba ɗaya ganawar da annabi ya hana matafiya ne kadai, to shine malaman hadisi suka yi ta martani. Ganawar da annabi ya hana ba ga matafiya ba ne. Shi hadisin Abdullahi bin Amrin yana magana ne akan haramun ne matafiya su ma idan mutum uku ne a samu mutane biyu sun gana banda mutum ɗaya. Amma babu shakka wannan ya shafi rayuwar musulmai a ko'ina, a birni da ƙauye da daji. Domin ne Ibn Abdulbarri, in ka dubi littafin al-Istizkar don haka nan Kitabut Tamhid, ya kawo hadisin Abdullahi bin Amr yake tabbatar da ainihin hukuncin da annabi ya yi a hadisin Abdullahi bin Umar da hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Wannan hukuncin ya tabbata, ya shafi rayuwar musulmai a ko'ina. Me dalili? Sai ba da misali da labarin Abdullahi bin Umar. Wannan yana Kitabul Istizkar a mujallar 8 shafi na 572, saboda al-Imamu Malik ya kawo labarin Abdullahi bin Umar. Wannan labarin Abdullahi bin Umar sai ya raba gardama. Wanda ya ba da labarin Abdullahi bin Umar shine Abdullahi bin Dinar. Abdullahi bin Dinar. Wala urahu sami'a hadith as-safar wa sami'a al-hadith duna dhalika fahamalahu ala ummihi. Yana ce Abdullahi bin Dinar qala, Abdullahi bin Dinar ya ba da labari, kuntu ana wa Abdullahi bin Umar fi dari Khalid bin Uqba bisuqi. Da ni da Abdullahi bin Umar muna gidan Khalid bin Uqbata a kasuwar Madina. Kaga Abdullahi bin Dinar yake ba da labari, da ni da Abdullahi bin Umar muna gidan Uqba an Khalid bin Uqba a kasuwar Madina. Faja'a rajulun, sai ga wani mutum ya zo, yuridu an yunajiyahu, yana so ya gana da Abdullahi bin Umar. Walaysa ma'a Abdullahi bin Umar ahadun gairi, babu wani wanda yake tare da Abdullahi bin Umar in banda ni. Wa gairu rajul alladhi yuridu an yunajihi, sai wancan mutumin. Fada'a Abdullahi bin Umar rajulan, sai Abdullahi bin Umar ya hangi wani mutum sai ya ce kai zo. Fa kunna arba'a, sai muka zama mu huɗu. Da muka zama mu huɗu, fa qala li wa lirrajul alladhi da'a. To da muka hadu sai Abdullahi bin Umar ya ce min da shi wancan da aka kira mutum na hudun, sai ya ce mana istarka ya dan Allah ku dan ja baya, ina so mu in gana da wannan. Kaga in sun kai mutum huɗu, dama fahimtar Abdullahi bin Umar kenan, in mutane sun kai mutum huɗu ba laifi ba ne dan ka ware wani ka gana da shi, amma ba mutum uku su gana banda mutum ɗaya ba. Abdullahi bin Umar ya ce ma Abdullahi bin ya ce masa da Abdullahi bin Dinar da kuma mutumin da shi kansa Abdullahi bin Umar ya kira shi, ya ce ku dan matsa, ina so mu gana da wannan da ni da shi. Abin da ya sa na faɗa, ya ce fa inni sami'tu Rasulullah yaqul, saboda na ji manzon Allah ya ce la yatanaja isnani duna salih duna wahidin, kada mutum biyu su gana banda mutum ɗaya. To yanzu tun zama mun zama mutum huɗu da mai gidan, kaga kenan ba laifi ba ne tunda an zama mutum huɗu, shi yasa sai ya ce biyun su ba da dama biyun su gana. Nan ma kuma sai da ya nemi izinin su. Shine Ibnu Abdul Barri ya ce ai kaga wannan a garin Madina ne, to kenan annabi ya hana mutane biyu su gana banda mutum ɗaya a ko'ina, ba wai sai a daji ba. Hadisin yana Muwaɗɗa, hadisin 963, kuma duk malaman hadisi sun tabbatar da haka. Saboda haka haramun ne musulmai biyu su gana banda mutum ɗaya na uku, haramun ne. Amma idan sun kai mutum huɗu, Abdullahi bin Umar yana cewa babu laifi dan mutum ɗaya ya gana da wani, amma haramun ne har yanzu mutane uku su gana banda mutum ɗaya, ko mutane biyar su gana banda na shida, ko mutane shida su gana banda na bakwai. Wato kar a ware mutum ɗaya, wannan haramun ne kamar da Imam Nawawi ya faɗa. Amma idan mutane sun kai huɗu fa, ana iya samun mutum biyu a cikinsu su gana in dai sun samu izinin sauran. Wannan saboda me? Saboda kiyaye ayar Alƙur'ani da kuma hadisin Annabi Muhammad.
Hadisi na ƙarshe shine hadisin Abdullahi bin Abbas. Duk waɗannan sahabbai da suka rawaito hadisin nan Abdullahi Abdullahi ne, Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Mas'ud, hadisan su ingantattu ne. Abdullahi bin Amrin hadisinsa yana da rauni, shine wanda yake magana an hana matafiya. Na ƙarshe Abdullahi bin Abbas, shi ma hadisinsa yana da kyau. La yatanaja isnani duna salisi fa inna dhalika yu'zil mu'min. Abdullahi bin Abbas ya ce kada mutum biyu su gana su bar mutum ɗaya. Idan mutane uku suna haɗe, kada mutane biyu su gana da juna banda ɗaya. To sai annabi ya ce fa inna zalika yu'zil mu'min, abin nan hakan yana cutar da mumini. To sai annabi ya ce wallahu ta'ala yakrahu adal mu'mini, shi ku Allah ya kyamaci cutar da mumini, Allah bai san a cutar da mumini. Kuma hadisinsa kamar yadda al-Hafiz al-Iraqi ya faɗa, isnadinsa jayyidun, yana da kyau. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل سعرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.